Mutum ya taka, kaga yana taka da kaga alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, kaga mutum yana taka da ido. To kwankwamai sun zo, ku ci gaba da karatun Qur'ani, wannan aljanin zai tafi, wannan aljanin zai gudu, wannan aljanin zai ƙone. Jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau insha Allah za mu yi bayanin alamomin da suke nuna aljani ya zo jikin ɗan adam a lokacin da ake gudanar da ruƙuya. Ina waɗanda suke ruƙuya, suke jewa, suke yin kamar in ce maganin aljani. To ga alamomin da da kaga wannan alama, to wannan yana nuna cewa aljani ya zo jikin mara lafiya. Alama cewa mutum yana tare da aljani kenan. Babban alama ta farko, idan kana karantawa mara lafiya alƙur'ani ko ruƙuya, sai kaga sara'u kawai ya kirru ya faɗi ƙasa. To kar ka ji tsoro, wannan matsalar ta aljanu ce, wannan matsalar ta shaidanu ce. Ku ci gaba da karanta alƙur'ani ko addu'o'in, wannan aljani zai gudu ko zai fita. Au tashannuju, akwai alamar a tashannuci ne kaga mutum yana ta haka kawai shi kadai. Duk wannan muna gani idan muna yin ruqya. Kana karanta alƙur'ani kaga mutum yana tattakurewa, yana ta wani abu haka. To alamar cewa aljani yana neman zuwa jikin mara lafiya, sai ku ƙara mayar da hankali. Wannan ciwon ba na asibiti ba ne ba, ciwo ne na aljani. Daga cikin alama wadda take nuna aljani ya zo jikin ɗan adam shine in ana masa ruƙuya, daiqul sadri. Daiqul sadri shine mutum ya ji ƙunci a ƙirjinsa, haka ya ji kawai. Ana cewa daiqul sadri kuma ana cewa daiqul sadr, duk ana faɗa a larabci. Mutum ya ji ƙirjinsa yana nauyi, ƙirji na nauyi, wayyo kamar an ɗora mun dutse. To wannan alama ce aljani yana neman zuwa, ko kuma aljani ya ma zo jikin mara lafiya. Daga cikin alamomin da suke nuna aljani ya bayyana ko aljani ya halarto a lokacin ruƙuya shine taharruku ahdabil ainaini taharrukan sari'an. Misali, ahdabul ainaini, fat girar kunne haka kawai kaga ana yi taharrukan sari'an, mutum ya ta haka, kaga yana ta haka da kaga alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, kaga mutum yana ta haka da ido. To kwankwamai sun zo, ku ci gaba da karatun Qur'ani, wannan aljanin zai tafi, wannan aljanin zai gudu, wannan aljanin zai ƙone. Kar ka ji tsoro ka gana ma haka. Na ga mai ruƙuyar da yana alhamdulillahi rabbil alamin da aka mai haka kai sai ya ajiye ruwan maganin sai ya ja da baya. Wannan ne a gabana an riƙe amma mara lafiya, aljani yana zan fita, aka ce ta ina za ka fita? Sai ce ta kafa. Wanda ya riƙe kafa kawai sai ya sake shi. Ya ji an ce aljani zai fita ta kafa, shi kuma ya riƙe kafa sai ya sake. To kar a ji tsoro, wannan duk alamomi ne na zuwan aljani. Daga cikin alamar da take nuna aljani ya zo shine as-surahu shadidu. Kawai a ji mutum ya kurma ihu, mutum ya tsalla ƙara. Ba zan manta ba, akwai mara lafiyar da aka kawo mana, tun da nake a duniya ban taɓa jin kuka ƙara kamar za a fita dare ba kamar sa. Muna karanta masa ƙur'ani, aljanin da ya zo da ya wata kururuwa har sai da maƙota suka zo suka ga me ya faru. Na ce kai, na samu wani mai ƙarfi, na ce danne bakinsa. Da ya fara zai ƙarar nan sai mu danna bakin a cigaba da karatun alƙur'ani. To asurahu shadidu, ƙara mai tsanani, alama ce ta zuwan aljani. Akwai alama ta gaba wanda inda ka ganta a lokacin da ake yi wa mara lafiya addu'a ko ake ruƙuya, to alama ce ta aljani ya zo. Kamar yaya? Shine harakatun wa magsun wa sautu arqa'atin fil badn. Harakatun, wani motsi kawai ka ji wani motsi, wa magsun, Da wani kururuwa, wa sautun, ko wani ƙara, ƙarƙatin, wadda take fil badani, a cikin ciki. Akwai lokacin da ana yin rukuya za ka ji a cikin mutum ya ɗau wani ruri, to aljani ne ya zo, ba matsala, karka tsoro. A wintifahun fil badani, a lokacin da kaga kana karatun Alkur'ani ko kuma kaga kana gabatar da addu'a, sai kaga cikin mutum ya kumbura dam, karka tsoro. Surkullen shaidanu ne za su baka tsoro dan a ka daina. Ni kai na akwai lokacin da ina wa mara lafiya rukuya, muna addu'a, kawai aka ga mara lafiya ya suma kiririn, ya mace, ya daina numfashi. Yan uwa suka kama, "Wayyo Allah, wayyo Allah, ya mutu shikenan." Na ce, "Kai, bai mutu ba, ta da shi zaune." Aka ta da shi, ka ci gaba da karatun Qur'ani, ana muna watsa masa ruwan magani can, wai ya dawo. Na ce, "Kai, mu za ka yi iskanci, mu za ka tsorata?" Ya ce, "Wallahi tsoro na so na baka dan ka daina." A zahirin gaskiya ne, su da mara lafiyar nan yayi ya kame, ya kakkafa ido, ba numfashi, ba motsi, yana to. Amma mu mun san ɗabi'ar mu, ba yadda za a yi ka nuna wa aljani ka tsorata. In dai ka nuna aljani ka tsorata, ka mutu. Ina ai zai tema shigantaka ne. To kai da shi ai yaƙi ake, wato kowa na jin tsoron kowa. Na san wani zai ce, "Dama kana jin tsoron aljani sosai kuwa." Aljani ya shi ni ne ma ya fi cancanta jin tsoron aljani, saboda ni nake ganin irin illar da yake wa 'yan adam. To nan take dai wannan aljani Allah ya tafiyar da shi. Akwai a cikin alama ta gaba wadda take nuni da cewa aljani ya zo, shine taghayyur sauti wa isdaru aswatin garibatin. Tagayyur sauti shine kaga maganar mutum ta daina. Akwai na je rukuya, ba zan manta ba, shi ma jikin wata baiwar Allah ne, matar aure ce. Kawai sai aka ga ta fara fulatanci, ba kuma ta iya fulatancin ba, aljana ya fulani ta same ta a nan, ta kunduma mun ashar, ta zazzage ni da fulatanci, har da wai inyama inyama ko inyama ne ko menene. Ga ya fulani ga miki aka ban iya fulatancin ba. Ke mun magana da Hausa da nake miki.
Inyama.
Inyama.
Inyama, inyama a kalle bamma.
Inyama ni kike ga inyama, za ki ga inyama ganin ido. Ita matar ta iya fulatanci? Ba ta ji da mako ta maza mun da hannu.
Hankura ndiyam inyam yaran yanko.
Kai, la asma'u hadhihi al-lugha.
A'a.
Inni asma'u al-lughah al-arabiyya.
Inyama kamara oi jije ko.
قلت لك أنا لا أسمع أي لغة إلا لغة النبي صلى الله عليه وسلم.
Ah. O mo ko ngence ko maro o kel ma kama.
تكلم في العربية.
Zo ko ma ka.
وإلا أسكت.
Awara ma ka da ma sikal.
ماذا قلت؟
Eh. Oh.
ماذا قلت؟
Oh.
تكلم في الهوسة وإلا سأهرق بهذا الماء النارية. أأنت تسمع العربية؟
Usa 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 usa.
تسمع العربية؟ Wannan ke ya fulani ce ko? Ha? Yi mun magana. Ke wace ce? Ya fulani ko? Ba ki mun magana ba ya fulani? Ni za ki wa fulatanci? Ni kuma larabci zan yi miki. Ni za ki rena wayo? In kin mun fulatanci in miki larabci yaran manzon Allah. Na kira wani dan fulani na ce, "Dan Allah dan annabi, me aka ce wannan?" Ya ce, "Wallahi zagin ka aka." Na ce, "Na lillahi, jahilci bai ba, ban yi fulatancin ba." To akan samu wannan, ko kaga mutum yana indiyanci ko yana larabci ko yana kaza. Ba zan manta ba, muna ruƙuya a Maka, a aljani sai ya ƙi min Hausa, ina masa Hausa sai yana min larabci. Wataƙila na san saƙon zai je ga 'yan Maka wanda muka yi ruƙuyar a wajensu.
Kawai sai yake cewa ba zai Hausa ba, Larabci. Na ce to ai mu ma alhamdulillah Larabcin muna ɗan jarabawa. Muka ci gaba da Larabcin. Can sai Hausa ya ce ai cewa nake baka iya Larabcin ba. Na ce to na iya. To kaga akan samu aljani ya caccanza maka yare. To yayin da ka ji canzawar yarurruka ya bayyana, to alama ce ta aljani ya zo. Aw aswatin garibatin, ko kuma ka ji mutum yana wani gwalangwalanto ko yana cananci ko wani abu ko wani abu da ba a gane ba a lokacin da ake rukuya, to alamar aljani ya zo.